Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu. Muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon shiri namu mai dogon zango wanda muke masa take da suna Rayuwa a Mahangar Musulunci. A wannan satin za mu kasance da ɗaya daga cikin mashahuran malamai kuma matasan malamai a cikin wannan gari namu mai tarin albarka na Kano, a wannan unguwa ta Rijiyar Zaki, shine Malam Mustapha Rayyan Abu Mus'ab, wanda shine malami na farko da muka fara gayyata a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Akramakallah, mune maka barka da zuwa. Kamar yadda na ambaci sunan malam, zan so masu sauraro, malam, kafin mu shiga shirin kai tsaye, su ji cikakken sunanka da kuma takaitaccen tarihin rayuwa da gwagwarmaya da aka yi na rayuwa har izuwa wannan mataki da aka zo. Akramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sada mu a daidai wannan lokaci a wannan shiri mai albarka, wanda wannan shine shiri na farko wanda mutane da yawa sun sani ba baƙuwar fuska ba ce, amma kamar yadda ka buƙata dai, kamar yadda aka sani, sunana Mustapha Rayyan Abu Mus'ab, wanda a ɓangaren abin da ya shafi matakin karatu tun daga firamare, ko in ce nursery ma, na yi nursery, na yi firamare, na yi secondary. Ɓangaren secondary akwai wata makaranta da ake ce mata Sheikh Tijjani Usman ta Goron Dutse. Ita ce a nan, to a nan
Zan iya cewa kai amini na ne kenan a ɓangaren makaranta.
A nan na yi kandi.
Masha Allah.
Daga nan kuma a daidai wannan lokacin na nemi admission a Sudan kafin na ci gaba a nan ƙasa. To kuma Allah bai yi tafiya ba a wannan lokacin, sai na ɗora karatu a nan legal, ɓangaren abin da ya shafi NCE kenan. Mu ne set na farko. Sai set na farko NCE muka gama. Daga nan kuma na yi karatu a Jami'atul Qur'an Alamiya ta wacce take a ƙasar Misra da sauran kuma ƙasashe wanda suke da branch irin su Gambia da sauransu dai.
Nan ma kenan kai
ɓangaren digiri kenan.
Kana gabana.
Daga nan kuma bayan mun gama na ɗora masters a Bayero University a halin yanzu.
Masha Allah.
Insha Allah. To wannan shine a taƙaice dai ɓangaren karatu a taƙaice.
To akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. A dangane da abin da ya shafi kuma gwagwarmayar rayuwa, ban sani ba ko malam ya yi hadda ta Alƙur'ani, zan so a ji daga bakin malam.
Na. Mun yi karatun Ƙur'ani tun daga lokacin da muka sauka. Sannan kuma muka biyo da hadda kusan in ce maka tun shekara 10 yanzu da gama hadda Alƙur'anin mu kenan.
Masha Allah.
2000, ka ce 12 kenan? Ko 12, tsakanin 2012 muka gama hadda Alƙur'ani kafin 11 kenan. To a wannan lokacin muka kammala da hadda Ƙur'ani insha Allah. Ai zuwa dai daga baya kuma aka ci gaba da sauran karatuka na soro baya da nizamiya da ake yi. Akwai karatuka da aka yi zuwa ɓangaren malamai wanda suna da yawa, ɓangaren hadisi, ɓangaren luga da ɓangaren fiqhu, duk dai ana taɓawa har zuwa yanzu.
Masha Allah.
Insha Allah.
To masu sauraron mu, kar ku manta dai har ila yau kuna tare da mu kuma kuna kallon mu kai tsaye a cikin wannan sabon shiri namu mai tarin albarka da aka fara gabatarwa na wanda muke masa take da ma'ana rayuwa a mahanga ta musulunci, wanda kamar yadda muka yi alkawari shiri ne wanda za a diga ganin baƙin fuskoki mabambanta.
Musamman matasan malamai da ma wasu mashahuran malaman. A akaramakallahu, taƙaitaccen tarihin rayuwa kenan ka ba mu da kuma taƙaitacciyar gwagwarmaya. Malam ya ba mu ita a dunƙule, kusan za a ce cikin minti 3 ko 2. A akaramakallahu, a dangane da abin da ya shafi tarbiyya ta matasa a yanzu da kuma su kansu ƙananan yara, menene abin da yake jawo lalacewar tarbiyya a yanzu ta matasa da kuma su kansu ƙananan yara masu tasowa? Shin laifin daga iyayen ne ko kuma a'a laifin daga su kansu yaran ne, iyaye suna yin iya bakin ƙoƙarinsu?
Na'am, wannan tambaya kowane ɓangare suna da laifi. Ba za ka jingina a kowane ɓangare ka ce iya shi ba ne mai laifi. Zan fara da ɓangaren iyaye kafin da kuma su yara.
Na'am. Kenan kowa yana da nasa rawar da yake takawa
wajen gurɓatar tarbiyyar al'umma, musamman matasa ba.
Masha Allah.
To ɓangaren iyaye, da yawa wasu iyaye suna sakaci wajen tarbiyyar 'ya'yansu tun daga farko. Ka fara daga tushe, lokacin auren. Wace mata ya kamata ka aura, wace manzo Allah ya gaya maka sallallahu alaihi wasallam ko? Tun ana ai tarbiyya take farawa. Da manzo Allah yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace dan abubuwa huɗu. To daga ciki sai ya ce alaika bi zati din taribat yada. Tun a nan ai ka fara ba wa ƴaƴanka tarbiyya.
Da aka ce alaika.
Eh, alaika bi zati din ɗin nan. To ka ɗauki mai addinin, za ka samu rabauta, za ka samu ɗa mai ido. To daga farko iyaye suna kuskure wajen zaɓar matar da ya kamata masu aura ta zamto uwar 'ya'yansu. To daga nan in ka samu mace ta ƙwarai, to ana sa ran an ce al'irku da sassu dama ko? Ɗabi'a tana naso 95% yaro yana gadon mahaifiyarsa. Ɗabi'unta.
Ɗabi'unta kenan.
Sun fi abin da tasiri da jinin da yake bi, tunda a cikin ta ya wata 9 ko bayan ɗaukar cikin. To kaga dole duk wasu ɗabi'u zai ma'ana zai naso za su tasirantu da wannan yaron. To a farko a matsalar da ake samu shine yarinyar da zaka aura daga wanne gida take, kuma menene tarbiyyarta, menene addininta.
Shin wacce za ka iya juyawa ce ko ba za ka iya juyawa
tana da kuma tarbiyya ta addini ko kuma a'a ba ta da tarbiyya ta addini. Sannan abu na biyu, bayan auren akwai abin da mutane suke kuskure musamman wajen mu'amalat na auratayya. Wasu ba sa addu'a ɗin nan da annabi ya koya sallallahu alaihi wasallam. Allah bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Aka ce to a lokacin in kuka yi wannan addu'a ma'aurata, in Allah ya kaddara akwai ɗa da za a samu wanda za a samu rabo, to lam yadurruhu shaytan abada. Shaytan ba zai taɓa cutar da shi ba har abada. Kaga shi ma nan tushe ne. To da yawa ba sa wannan addu'a, sai ka ƙi yin addu'a. Lokacin da baka yi addu'a ba, shaytan zai zo yi tarayya da kai wajen kusanta iyalinka. Ko ga maniyinka ga nasa, sai a cakuɗa, sai yaro ya zamto ya fito mutum aljani aljani, shedan shedan. To sai ga an rasa kansa.
Kenan sai ya zama rabi mutum rabi ibilishi ta malam Bahaushe da yake cewa.
rabi mutum, Wannan shi ma yana da matuƙar tasiri, rashin wannan addu'a. An gane ko? To sannan lokacin da aka kawo maka amarya, shi ma ai ana riƙe ta. Kai addu'a, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta. Tun a farko ka nemi taimakon Allah. Kana neman taimako Allah, alkhairin ta, ɗabi'unta na alkhairi Allah ka ɗabi'anta da ita akai ka taimake ta. Na shari kuma Allah kana neman tsari da shi, Allah ya gyara ta. Wannan addu'a ita ma yana da kyau. Daga nan a samu matsala in ba a yi ta ba, sai ga an haifi yaron daga ƙarshe an rasa ya za a yi da shi. Sannan abu na gaba ɓangaren iyaye, bayan an haifi yaron kuma wasu suna sakaci wajen ɗaukan nauyin yaron, ciyarwarsa da tufatarwarsa da ilmantarwarsa, ana gazawa.
Can kenan akramakallahu babi ne na tun daga neman aure har zuwa lokacin da aka yi auren, har zuwa lokacin da aka samu cikin, har zuwa lokacin da yanzu an shigo lokacin da kenan Yaron an haife shi kenan, ya za a yi a bashi tarbiyya kenan.
Na taƙaita shi ne ma. yaron ma an haife shi. To Daga nan shine abin da ya kamata. To a lokacin ita tarbiyya, idan kana so ka ba mutum tarbiyya, ko matarka ce ko wani wanda yake ƙarƙashin ka, sai ka ɗau nauyinsa. Sai ka ɗau nauyinsa. Idan mutum ya zamto ya san kana ɗaukan nauyinsa, a sama kake da shi, to za ka ba shi umarni zai ɗauka. Amma yaro idan ka bar shi, Baka san cinsa ba, baka san shansa ba, baka san tufafinsa ba, ya taso kawai kayi banza da shi. Shi yake zuwa ya nemo wannan abincin da abin sha da tufafi. To ya za a yi ji magana ka? Baka ɗau wannan responsibility ɗin nasa ba. Sannan ɓangaren ilimi shi ma dole ka sa shi ɓangaren islamiyya da karatun zamani na zamani kenan. Wannan shi zai gyara ƙwaƙwalwar yaro. To amma ka bar shi kara zube, zai je ya nemi komai da kansa, abinci da kansa, abokai da kansa, duk baka sa ido. To a nan wannan ita ce babban matsalar da iyaye suke samu, rashin ɗaukan nauyin 'ya'yansu. Domin yaro in aka ɗau nauyinsa ɓangaren abincinsa da abin shansa, to ƙwaƙwalwarsa za ta tattara ga abin da ake so yi. In ilimi ne, in sana'a ce, zai tattara saboda ya san za ka iya ba shi umarni ya ɗauka. Da ita kanta matar taka, uwar yaron kenan, ita ma idan baka ɗau nauyinta ba, ba za ta baka gudunmawa wajen tarbiyyantar da yaran ba, saboda baka da iko a kanta. Ita take ƙoƙarin wataƙila ɗawainiyar yaran, za ta je ta nemo da abinci da sana'a da sauransu, za su ta gwagwarmaya.
Sai ta zama ita ce namijin, shi mijin shi ne mace kenan.
Yawwa, ita ce. Eh, ka zama fanko kenan.
Ya, eh.
Ka zama fanko. To a wannan lokacin wannan shi ma yana daga cikin tasirin taɓarɓarewar tarbiyya. Sannan abu na biyu shine ɓangaren wajen da kuke zaune, location kenan. Shi ma yana matuƙar ba da tasiri wajen
Inda mutane suke yin gini su yi rayuwa kenan.
rayuwa. Yawwa, eh, maƙoci ko? An ce aljaru qabla dar ko? Haka mutane suke cewa ko?
Eh.
Larabawan da suke da kuma masu iya magana suka ce ka yi abu maƙoci kafin ma ka gina gida.
Ka san kenan wane maƙoci za ka zauna da shi, ya halayensa suke, ya ɗabi'unsa suke, mutumin kirki ne.
Wane ne za ka maƙoci da shi? Yawwa, ya halayensa yake. Eh, saboda influence ɗin wannan 'ya'yan naka. Inda kake zaune, maƙotan da kake zaune da su, ka san an ce a cikin hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi inna ma masalul jalisu salih wa jalisu su, sai aka ce ka hamilil miski. Aboki na ƙwarai da aboki mummuna kaman wancan mai ɗauke da turaren almiski ne. In ma an yi huziyaka, ko dai ya baka kyauta wannan turaren ka amfana, wa in ma an tabta'a minhu, ko ka siya daga gare shi, ka siya ka amfana, ka shafa ka ji ƙanshi. Wa in ma an tajida minhu rihan tayyiba, ko dai ka ji ƙanshi mai daɗi a wajensa, ko da bai baka kyauta ba, ko da baka siya ba, in dai ka zauna kusa da shi sai ka ji ƙanshi.
Kenan ana nufin kenan za ka tasirantu da wasu kyawawan ɗabi'unsa kenan.
Kyawawan ɗabi'u. Sai malamai suka ce ko da mafi ƙaranci baka tasirantu da kyawawan ɗabi'un ba, ma'ana zai kame daga cutar da kai. Shi aboki na ƙwarai.
To, masha Eh.
Shi kuma mummuna, mu dawo ɓangaren sa. Wannan abokin mummuna ɗin aka ce kanafikil kiri. Shi kuma kamar mai busa ziga-zigi ne.
Maƙeri.
Eh, a maƙera ko? In ma an yi hudika baka, wa in ma an tajida minhu rihan mutuna.
To, subhanallahi.
Ko dai wuta ta tsallo maka ta ƙona ka, ko kuma ka ji ƙauri da wari lokacin da ka kusance shi.
Wanda za ka ga kusan ɗabi'a ne ma akaramakallah na mata, musamman masu amfani da itace ko kara ko mai kama da haka, in suna girki, za ka ga da sun fito, ko namiji ya shiga ya fito, za ka ji yana wannan ƙaurin hayaƙin ko yaya yake.
Yana wannan ƙaurin. To haka aboki mummuna yake wannan saurin tasiri ga Eh, a nuna wa mutum.
Abin da ake so kenan a nuna a cikin hadisin.
Eh.
Masha Allah, akaramakallah. To ‘yan uwa, har ila yau kada a manta dai muna tare da babban baƙonmu kuma ɗaya daga cikin matasan malamai a cikin wannan gari mai tarin albarka, wato Sheikh Mustapha G. Rayyan Abu Mus'ab, wanda yake zaune a Rijiyar Zaki. Ga masu turo mana da tambayoyi za a iya samun mu a lambobi kamar haka na waya: 090, ko in ce 09013629846, ko kuma 07013786825, ma'ana 090 31 62 98 46, 070 13 78 68 25 kenan in ji Turawa ko? To akaramakallahu, za mu ci gaba da shirinmu.
Na'am.
Gabanin mu ci gaba da wannan shirin, malam ya mana abubuwa a dunƙule, wanda ya kawo abubuwan da kenan, akramakallahu, a dunƙule su ne suke jawo taɓarɓarewar rayuwa ko lalacewar tarbiyya.
Ka katse ni Ban gama ba.
To ka samu mu je wurin, to akramakallahu.
Yawwa, ka katse ni. Zan iya ɗora ko?
Ɗora, bismillah.
To daga cikin muna magana akan Abubuwan da suke tasiri wajen lalata tarbiyya.
Baraka.
Mun yi magana akan location.
Na'am.
Shi muke magana har muka tafi wannan maganganu. To daga nan akwai ɓangaren abin da ya shafi shi ma tasirin abokai, shi ma mun fara magana a kansa. Bayan location ɗin da ake ciki, shine zai shafi maƙota da unguwa da gari. Shi ma yana da matuƙar tasiri ga lalata tarbiyyar yaro. Domin duk abin da yaro ya taso ya ga ana yi a waje, shi ma da wahala ka ga bai tasirantu da wannan abu.
Na'am.
Ya masa tasiri. Ya mamaye shi. Ka san shi haka abu yake dama. Dama an ce kamar yadda Hausawa suka ce zama da maɗaukin kanwa
shi ke jawo farin Eh.
farin kai ko? Ba wai ana nufin wannan yau da kullum ɗin yau da kullum take tasiri sai ya zamto kan nasa ya bi. Ana nufin zamantakewa da abu da kake da shi yau da kullum.
Ita ke jawo lalacewar
Sai yawwa, da kuma ya tasiri a gare ka. To abokai, iyaye suna sakaci ƙwarai da gaske wajen bibiyar abokan 'ya'yansu. Yaro zai tafi ya fita tun safe sai yamma ko dare zai dawo, ba a san ina yake ba. Mu yanda muka saba iyaye, dole in zaka je ko da makaranta ce sai ka je ka gaya wa iyaye zan tafi makaranta.
Gaskiya ne.
Har ɓangaren lecture, ba wai firamare ake magana ba, firamare ko sakandare ko waye. Har in lecture zaka je higher institution, zan je lecture daga ƙarfe kaza muke da ita zuwa ƙarfe kaza. To iyaye
Dan dai wannan ya nuna cewa ana sane da rayuwar da mutum yake gudanarwa.
an san ina kake zuwa, ina kake, sannan in baka nan ma ga inda kake. Iyaye yana da kyau su san wannan. Su san timetable ɗin 'ya'yansu, musamman ɓangaren abin da ya shafi na jami'a kenan. Sannan ɓangaren firamare da sakandare su dinga bibiya, su dinga zuwa ko yau da kullum, su dinga kai ziyara makarantar 'ya'yansu, su ga suna zuwa ko a'a suna laɓe. Ana samun irin wannan matsala. Akwai yarinyar da ƴa mace ce a irin wannan makarantu na sakandare, ba sai na faɗi makarantar ba. Kullum akwai ba wani saurayi nata da yake ɗauko ta.
Wannan wata ƙissa ce ta musamman kenan don mutane su fa'idantu.
Wannan kuma ya tabbata. Wannan reality ne.
Masha Allah.
Ba wai ƙarya ba ne, da gaske ya faru. Wanda ya faru da shi yake ba mu labari. Ɗaya daga cikin makarantar sakandare, saurayinta shi yake ɗauko ta a adaidaita sahu kullum ya kawo ta makaranta. To kafin ya kawo ta sai ya kai ta ɗakin sa. Haka dai kullum suke, su kuma da sakaci ne ko na malamin ko waye, har sai da yarinya ta ɗau ciki a lokacin ba a sani.
Iyayen ba su sani
Ba a sani ba. Sai ya ɗauko ta ya kai ta ɗakin sa, an gama abin da za a yi sannan ya kawo ta. To ta ya ina yake zuwa yana ɗauko ta? Ya aka yi suka haɗu? Sannan in ya ɗauko ta ina yake kai ta? Ƙarshe makarantar sai da suka kore ta, suka abun nan. To kaga wannan yana da kyau iyaye su dinga bibiya. In son samu ne ma iyaye su dinga kai 'ya'yansu makaranta. A ɗauko su kuma kamar yadda tarbiyya yanzu ta gurɓace. A dinga kai ziyara ta bazata makarantar 'ya'ya. A dinga bibiyan malaman, yaro ya zo ka karɓi lambobin malaman 'ya'yanka. Yaro ya yake, ya zo makaranta ko bai zo ba? Idan ya yi fashi wa ya sanar? Su ma ka sanar da malaman cewa idan yaro ya ce aka ga bai zo ba a kira, ko kuma ya ce zai yi fashi a kirawo iyaye. Mu haka yawanci makarantu suke yi. Ba ma yadda yaro ya ce zai yi fashi a karan kansa sai an ce wani babansa ya kira ko babarsa ta zo makarantar, ko ya karɓi namba waya ya kira ya ce ‘'yata kaza za ta yi kwana kaza, za su yi tafiya ne, ziyara ce, biki ne, waye. Wannan yana da tasiri.
Wannan kenan ko da matsala aka samu ta wani ɓangaren, iyaye ba za su tuhumi malamai ba kenan a wannan ɓangaren.
Ba za su ma. Sannan akwai babban jigo kuma shi ma wanda yana da matuƙar tasiri wajen ɓata tarbiyya, shine makarantar da aka kai ɗalibi. Musamman ta boko.
A makarantar ma.
Eh, musamman makarantar boko. Domin akwai wani abu da ya faru a irin wannan saboda gurɓacewar makarantar da mutum zai biya da kuɗinsa ya kai ɗansa. Za a ga shigar tun daga shigar da ake yi, mini skirt ne za a sa da kuma ɗan mayafi, ba ma mayafi sai a wanda yake da suna hijabi, iya wuya ne fa hijabi.
To wannan akaramakallah ba ka ganin ba shi da alaƙa da iyayen suna so su ‘ya'yansu su zama Matan ministoci da gwamnoni da shugabannin ƙasa.
Ministan To ai ban kai ka inda ake so a kai ka ba. To inda ake so a nuna maka. Su sun ɗauka irin wannan makarantun ana so a koyi turanci ko sai su kai su makarantun kiristoci ma wanda ba musulmi ba. Ƙarshe za su koyi tarbiyyar wannan kiristocin da ɗabi'unsu da rashin kunyarsu. Za a gaisa, mace ta gaisa da namiji da waye, ki gansu in suna tafiya duk jikinsu a waje, an cire musu kunya saboda wai karatun boko. Tun daga nan yarinya idan ta zai buɗe wajen zama ma ga namiji ga mace a cikin aji. Abin da ake yi kenan. Tun daga nan ka lalata tarbiyyar ƴarka ko ɗanka saboda baka nuna mata kyamar zama da namiji ba. Iyaye da haka ake cewa jinsi ya bambanta, kai namiji ne, ke mace ce, ba a yadda ba ka zauna kusa da yarinya ko ka yi mu'amala da ita. Sai a tsorata su ma a ce duk yaron da ya shafe ki ma za ki ɗau ciki. Haka ake gaya 'ya'ya na da. Shafa fa kawai taɓa, haka ake gaya musu don a tsorata su, ba su san wannan ba. Domin sadda zari'a ce ta iyaye da hikima da suke wannan. To makaranta tana da matuƙar tasiri saboda neman boko, karatun boko, sai mutum ya ɗau ƴarsa ya kai ta makarantar kafirai ma wanda ba musulmi ba, sai ƴarsa ta gurɓace, ɗansa ya gurɓace, ba shi da tarbiyya ta addini. Kuma tun safe za a je makarantar sai ƙarfe 5 ko 6 za a tashi, ba magana islamiyya wacce ita ce za ta saita ƙwaƙwalwar yaro da karatun addini da karatun Qur'ani. To babu shi. Wannan yana da matuƙar tasiri ƙwarai kuwa, makarantar da mutum zai kai 'ya'yansa, domin a nan ake koyar da yawa daga cikin wani kaso na tarbiyya daga wajen malami. An gane ko?
Na'am.
To wannan shi ne.
To akramakallah, masu sauraron mu, za mu ba akramakallah, ban sani ba ko yana da buƙatar shan ruwa ko wani abin gabanin mu ci gaba da wannan shirin namu. Za a iya baka ruwa ne ko kuwa? Ko a ci gaba? Mubarak, ga ruwan malam can ko ba wannan? To shi kenan. To akramakallah, a dunƙule wane saƙo za ka gaya wa iyaye na yara musamman ta hanyar gyara ita wannan tarbiyya ɗin a cikin minti 3?
To a taƙaice a dunƙule shine wasiyar da zan wa iyaye, kowanne uba ya san cewa kiwo Allah ya bashi. Ƙarƙashin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowa sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Sai aka ce wa rajulu ra'in fi baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Mutum uba mai kiwo ne a cikin gidansa, kuma sai an tambaye shi akan wannan gidan nasa, tun daga matarsa da 'ya'yansa da tarbiyyarsu. Ya sauƙi ciyarwar da suke take a kansu ya yi gwargwadon ikonsa, li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda yake da yalwa ya ciyar daga yalwarsa, kaka kankame ka zamto matsolo. Ko kana da kuɗi amma ka matse, ai ta fata Allah ya kai gawa mace nama ko saboda me baya sakan musu. Allah ya ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Allah ya yalwata maka, kana da dukiya, yi gida mai kyau, sa kaya mai kyau, ci abinci mai kyau, yalwata iyalanka. Su ne na farko wanda ya kamata ka yalwata musu. Wannan zai ƙoƙarin baka iya damar gina tarbiyya mai kyau. Domin in ka kame ɗanka ka wadata shi da komai, abubuwan da yake na zamani da ake ruɗar su ɗin nan abin duniya, to duk ka bashi. Ina zai je ya kwaɗayi wani ya jefa shi ya ce dole sai na yi kaza da kai ko na yi kaza da ke in mace ce, dalilin abin duniya, kuma ta yarda saboda tana son wannan abu. Amma duk ka wadata 'ya'yanka da wannan, ba za su yi kwaɗayi a wajen wani balantana ma tarbiyyarsu ta lalace. To mu san cewa Allah sai ya tambaye mu tufafin 'ya'yanmu da kayansu da iliminsu da tarbiyyarsu. Kar ka ga ka sha, to Allah sai ya tambaye ka menene ka sauke. Allah ya sani ka yi iya bakin ƙoƙarinka, tarbiyyar da Allah ya baka iko ka sauke ta, sai dai yaron ne ya bauɗe, to ka fita a wajen Allah subhanahu wataala. Amma idan ba kai ba kuma sai Allah ya hukunta ka, sai ya tambaye ka akan sakaci da kai. Idan yaron ya gurɓace ya zamto ɗan ta'adda, ko wanda yake kidnappers ko wanda ya zamto bandit ne, to kana da kamasho domin kai sakaci har yaron ya kai ga wannan gurɓacewar tarbiyyar tasa. Ko kana kwance a kabarinka kana da kamasho. Domin abu na ƙarshe shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, iza mata bun adam in qata anhu amaluhu illa min salas. Idan ɗan adam yanzu ya faɗi ya mutu, ana maganar mace ko namiji, aikinsa gaba ɗaya ya yanke, sai dai abubuwa guda uku. Na farko aka ce sadakatin jariya, sadaka mai gudana kamar gina masallaci, Ko makaranta ko rijiya ko borehole ko asibiti da ake amfani da shi, ko kana kwance a kabarinka ladan zai ci gaba da binka. Na biyu, au ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfanuwa da shi wanda ka amfana da al'umma, kamar yadda wannan tasha gata insha Allahu ko da bayan ranmu da shi Malam Musa din muna sa rai al'umma za su ɗauka su gani kuma su amfana. Yana kwance a kabarinsa za a ce madalla. Saɓanin raye-raye kake a TikTok ko da abubuwa da ake, za a ce kai asha wane ne fa, ƴaƴansa da jikokinsa suna Allah wadai da babansu da kakansu gashi yana raye-raye. Na ukun shine muhallin shahid, a waladin salihin ya da ko ɗa na ƙwarai da ka bari yake maka addu'a. Kaga ashe har bayan ka bar duniyan nan tasirin tarbiyyar da ka ba wa 'ya'yanka za ta bi ka kabarin. Addu'ar da yake maka za ta bi ka. Kana kwance a kabari addu'a tana da rahama tana baibaye ka, addu'ar ɗanka da yake to Allah ka ji kan babana, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sabanin haka in ka bar na banza to shi ma fa ba za ka shafa a cikin kabarin ka ba. Wannan shine abin da ya kamata iyaye su yarda cewa wannan 'ya'yan da Allah ya ba ku baiwa ce, kuma Allah sai ya tambaye ku akan ta. Ba wai dabara ku bace, wani Allah bai ba su ba. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah yana ba wani 'ya'ya mata zalla, wani maza zalla, wani a cakuɗa masa mata da shinkafa da wake.
Shinkafa da wake ta Malam Bahaushe.
Eh, wani kuma a bashi a kiman bakarare ko bakarare.
Har da mai ke.
Eh, da hikima ce.
Eh.
Wannan musan wannan hikima ba wai mahaifa mai ta alfahari 'ya'yana 40, 'ya'yana 50, amma kuma ka sake su a gari, wani ka kwashe su, ka san musamman amin afuwa mutanen karkara ko sakona na ƙarshe, wani burinsa da ya yi noma ko ya sai a ƙara aure, sai ya ibi 'ya'yan ya kai su almajiranta.
Yana daga cikin hikimar 'yan uwa masu sayar da magunguna kenan.
Sai ya kore su. Na'am.
Abinda in ka duba suka maida Malam Bahaushe shine shi babu abin da ya sani sai dai ya aure, ya sadu da iyali, ya yi jima'i, Ya haihu, amma bai san tarbiyya ba.
Da haihu kuma. Yawwa.
Shi sa kusan zaka ga kowanne da wanda ya kai ya ba da maganin da wanda bai kai ba.
Saboda an san kun raja a wajen ba.
Sai ka Yana maganar infection, maganin sanyi da menene da waye da sauransu kenan.
Ya ta neman kuɗi da
To Allah ya datar da mu. To akramakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, shi ne sai irin wannan abun.
Dangane da abin da ya shafi personal rayuwarka, akramakallah, menene abin da yake faranta maka rai, ma'ana abin da ka fi so?
Na'am. A matuƙar abin da yake faranta min rai shine daga matasa suna karatun addini. Ina matuƙar jin daɗi musamman ɓangaren abin da ya shafi Ƙur'ani da kuma ɓangaren hadisai. Wannan yana ina da matuƙar ambition ma cewa nan gaba zan gina makaranta wacce take katafariya babba, wacce Ƙur'ani ne wannan kawai za a horar da al'umma mahaddata, za a dinga fitowa ana yayewa ana yayewa. Ina matuƙar farin ciki naga matashi ya taso da wannan zeal ɗin addini da karatun addini. Wannan yana daga cikin abin da yake faranta min ƙwarai da gaske.
Masha Allah. To menene kuma abu na gaba wanda yake baƙanta maka rai?
Na'am, abin da yake baƙanta min rai kusan shi kishiyar wannan ɗin shine gurɓacewar tarbiyyar matasa. To da yawa zaka kunna a social media abin takaici. Za ga wani matashin abin da yake yi sai ka ce yana da iyaye ko bai da, kuma yana da iyaye, daga cikin gidansu yake fitowa. Gurɓatacciyar tarbiyyar da yake yi. Saboda abin da nake hange shine su matasan nan su ne ƙashin bayan al'umma. To lallai matasanmu abin da yake ƙona min rai shine ba su ɗau hanya mai ɗorewa ba, ba su ɗau hanya mai kyau ba, saboda al'ummar mu ta taso gurɓace.
Kenan in aka tafi a haka za a samu gurɓatacciyar kamar yadda kenan wani mai hikima yake cewa wai in kana so ka ga ka san inda al'ummarka ta dosa, al'ummar da kake rayuwa a cikinta, to ka kalli matasan wannan zamanin.
A ba za a samu al'umma wacce take
Ya ce inda suka dosa, abin da suke yi shi yake nuna maka mustaqbal na al'ummar gaba kenan.
na wannan Al'umma ba. Eh, to gaskiya akwai matsala. Wannan yana matuƙar ɓata min rai daga cewa matasa sun shagaltu, Turawa da Yahudawa sun tafi da hankalinsu ɓangaren bal ɗin nan da ɓangaren TikTok da sauran abubuwa dai da ake yi na shagaltuwa. Waya ta ɗauke musu hankali, ba magana ilimi, har na bokon fa, ba ma na addinin ba, na bokon ba a yin sa sai dai mai kame kame.
A makarantun ma rubuta musu aiki akan allo, yaro zai ci credit 9, na sha faɗa a wajaje da yawa, amma ba zai iya defending ɗin wannan credit ɗin ba, ba shi ya ci ba, rubuta masa.
Kaga Akwai tashin hankali.
Ilimi babu shi, ya mutu a cikin al'umma. Wannan abin takaici ne ga mai hankali, ya san cewa lallai wannan al'umma in ta tafi a haka an samu. In ka dawo kuma ɓangaren addini, wannan kamar 'yan ƙauye ne ma a ɓangaren abin da ya shafi addini, su matasa da yawa wani ma alif ba bai iya. Da yawa wasu za su zo wajena, abin takaici, shekara 25 ko da bakwai, amma alif ba ba zai iya ba. Ina ga a zo karatun Qur'ani ko tsarki ko waye. Akwai wanda ya zo kwata-kwata bai iya irin waɗannan abubuwan, tsarki ma na janaba bai iya shi, sai da na koya masa.
Gashi kuma ana sallah kullum.
Ana sallah, bai san ma in ta same shi ya zai yi ba. To wannan yana matuƙar ɓata min a cikin rayuwata ƙwarai da gaske.
To, Akaramakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, insha Allah.
A dunƙule kuma a taƙaice, ina son akaramakallah ya yi wa waɗanda suke sauraron mu ma'ana fatan alkhairi na ƙarshe cikin minti 1 zuwa 2 insha Allahu, tunda da wannan muka ƙarƙare wannan shiri namu mai tarin albarka wanda muke masa take da suna Rayuwa a Mahangar Musulunci. Akaramakallah, me za ka ce da masu sauraro a maganarka ta ƙarshe?
To, kafin masu sauraro, shi Malam Musa ina masa fatan alkhairi da kuma wannan shiri da ya ɗauko. Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya ɗorar da shi, Allah ya sa a cikin mizani, Allah ya sa al'umma kuma su amfana abin da ake faɗa kuma su yi aiki da shi. Sannan al'ummar mu da suke kallon mu baki ɗaya, ina muku fatan alkhairi ƙwarai da gaske, da wanda suke bibiyar mu amma sauran kafafen sada zumunta da kuma social media, muna muku fatan alkhairi, duk muna ganin sakonninku. Allah ya dace da mu baki ɗaya, Allah ya sa mana albarka baki ɗaya.
To akaramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Jawabi kenan muka saurara daban da saƙo na godiya daga bakin ɗaya daga cikin matasan malamai na wannan gari namu mai tarin albarka, Sheikh Mustapha Jirayyan Abu Mus'ab. Mutane da yawa suna yawan ganina da malam, wasu kan tambaye ni ya alaƙa ta take da kai, nakan ce to alaƙa ce irin ta yaya da ƙani, malami da ɗalibi da dai sauran ire-iren waɗannan. Sabida wasu kan ce ma mun yi kama. Na ce to Ban sani ba ko alaƙa ce ta juya ta zamana cewa an sami kamanni ta fuska ko ta yanayin mu'amala da sauran ire-iren waɗannan.
Haka suke cewa. Da yawa mutane suna tambaya ta ni ma sai na Malam Musa. Da yawa.
Allah ya saka da alkhairi, muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. Insha Allah idan akwai buƙatar mu sake gayyato malam karo na biyu, za mu sake tura masa takarda insha Allah.
Kuma ina godiya tunda ni ne na fara buɗe shirin ko?
Yau muna 17 kenan ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. A ƙarshe dai ni mai gabatarwa kuma CEO na wannan tasha tamu mai albarka, Musa Suleiman Umar Rijiyar Zaki, ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, mu kasance a shiri na gaba. Karamakallah, assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a muku. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa, muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.